Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Abun alfahari na Niger da muka gani yanzu mun fara ci da kanmu da sai da shinkafa da ake a cikin Niamey, amma wani kukan 'yan ƙasa, sannan kuma da abubuwan da suka yi mahimmanci a bayanin taron ministoci da aka yi a fadar shugaban ƙasa. Da farko dai mun gani, masha Allah, Fonds de Solidarité da ONAHA kuma tare da haɗin gwiwan minister na noma da kiwo, mun gani an fara sai da shinkafa da farashi rahusa a cikin garin Niamey. Kusan za a yi abun daga jiya ranar 20 ga wannan wata har zuwa ranar 26 ga wannan watan, kusan kwana 6, masha Allah, ana sai da ma 'yan ƙasa shinkafa don ya zamanto cewa shirye-shirye ne, musamman ma babban sallah tana zuwa. Kukan 'yan ƙasa a nan. Niger ba Niamey kaɗai take da musulmi ba, Niger ba Niamey kaɗai za a yi babban sallah ba. A cikin duka faɗin Niger za a yi babban sallah. Programme na Grande Irrigation mun gani an yi lancen shi a région daban-daban, musamman ma in mun ɗauki Maraɗi, Zinder, Diffa, Agadez an yi lancen shi, Tahoua haka, Bafulehi, Doson da duka wurare inda aka ce an yi lancen programme na irrigation, na cewa su sauran garuruwa yaushe za a yi musu wannan wantaran, yaushe za a yi musu wannan taron baza koli na sai da shinkafa ko kuma ma da wasu kayayyakin noma don su ma a sauƙaƙa musu shirye-shiryen zuwa sallah. Fatan da muke kullum a Nijar ya zamanto cewa duka da abun da ake ya zamanto ana yin shi ne a cikin duka faɗin Nijar idan da dama. Muna fatan kahin sallan nan, kahin kuma lokaci ya ƙure, za mu gani cewa a région daban-daban su ma an fara yi musu wannan talla-talla na shinkafa cikin rahusa. Musamman ma Grande Irrigation, tunanin da muke, idan an ce ana noma shinkafa a Diffa, to ya kamata a ce shinkafan Diffa ba ta hita daga Diffa, sai dai in an yi production wanda ta huce besoin kin mutanen Diffa. Haka kamata a ce duka abin da ake shifka shi a kowace jiha ya ci da wannan jihan, baya hita daga wannan jihan, sai dai in babu shi a wata jiha daban ko kuma in an yi shi da yawa ya huce besoin kin wannan jihan. Wannan normalement haka nan ne gestion kin abubuwan noma da ya kamata a yi na Grande Irrigation. Fatan da muke, ba wai wannan sai da shinkafan ba, komi da komi da ake yin shi a Niger ya zamanto cewa ba a Niamey ne kaɗai ake yin shi ba, ko gyare-gyaren ko gine-ginen ko tsaron ko bunƙasa arzikin, ya zamanto cewa a cikin duka faɗin Niger ne. Wannan kukan 'yan ƙasa da muke fatan hukuma za ta saurara. Idan mun je cikin Conseil des ministres, musamman ma zancen gidajen haya na cewa ana yin shi passe-partout, wasu kuma masu gidaje su riƙa sa tsada da sauransu. Mun gani bayani na cewa hukumar Niger za ta ƙayyada, za a tsakaita cewa kuɗin haya za a bar shi daga jika 15 zuwa shiga 80, har ma gidaje villa ake magana. Ça dépend kuɗin nan farashin zai zamanto kenan kaɗan kin shi zuwa yawan shi, daga abubuwan da suke cikin gidan, daga anguwan da gidan yake, daga gyaran da aka ma wannan gidan. Wannan cikin cewa ne a yi tsari don a yi contrôler cin zalunci da wasu za su riƙa yi ma masu ɗaukan haya, ko kuma su ma wanda suke ɗaukan hayan kar su je su riƙa cuta ma wanda suke da gidaje. A cikin Conseil des ministres aka yi maganan da aka ba daman wani kamfani da ake kiran shi West African Glory Pharmaceutic, wanda za su gina kamfani na kayayyakin magunguna, produit pharmaceutique, duka abin da ya shahi kenan harkan likita da harkan magunguna shine normalement wannan kamfanin za su riƙa ginawa. Za a yi wannan kamfanin a commune kin rural na Dunga a Kolo, région kin Tillabéri. Wannan cikin ci gaba ne da muke fatan wannan kamfanin nan da nan za su sa jarin su da a kama wannan a ci gaba da wannan bunƙasa arziki. Cikin Niamey za a yi kamfani na motoci, kamfani na transport wanda suke kiran shi Société Nigérienne de Transport Urbain. Zai zamanto Niamey za ta mallaki kamfani da bus bus nata wanda za su riƙa zarganiya cikin Niamey gaba ɗaya don sauƙaƙa shiga da huta da tafiyan 'yan ƙasa. Babban gari dole sai ana haka. Wannan kamfanin zai zamanto an yi shi ne da hannun jarin hukuma, sannan kuma da hannun jari na duka masu kuɗi ko kuma wasu kamfanoni na Niger ko na wajen Niger. Kenan kamfanonuka da muke da manyan kamfanonuka na bus na transport, dama ce wanda ya kamata ku ruga da gudu ku gani hukuma yanda zai zamanto kun mallaki kuma babban juzu'i, ya zamanto cewa banda transport da kuke yi na garuruwa daban-daban, a ce a cikin ville ma akwai haka. Niamey kamfani ne na Niger, mu ci amfanin arzikinmu, kuma da fatan a sauran ville ma za a riƙa yin wa'innan kamfanonuka na bus na zarganiya transport na cikin gari, ba a bar garuruwa kawai da a daidaita sahu da 'yan kabu-kabu.
A yi bis haraka ta zamani. Wurin babban abu mai matuƙar muhimmanci na faɗanmu da muke yi da Orano wannan, amma zan mu yi bidiyo daban na maganan wannan abun, shine na cewa an amshe lasisi wanda aka ba ofishi na ƙasar Faransa wanda ake kiran shi CEA, Commissariat d'Energie Atomique na Faransa, wanda an ba su wannan lasisin ne tun wajejen 1968, kuma tun da suke haƙo uranium a 1978. An amshe musu yanzu lasisin Arlit gaba ɗayanta ya zamanto a hannun Niger ne yake. Sannan kuma wurin harkan petrol haka, za a yi kamfani wanda sunan shi Société Nigérienne de Pipeline Intérieur. Wannan abu ne mai mahimmanci na harkar man fetur, tunda yanzu pipeline kin Agadem zuwa Soraz ya dawo a hannun Niger. Wannan kamfani kin sabuwa da ake ta wanda za ta kula da harkar pipeline, aikinta zai zamanto da tabbatar da cewa a mai na ɗanyen mai kenan yana gudanarwa ba tare da tsayawa ba. Za su kula da gyaran pipeline, za su kula da tabbatar da cewa akwai isassun man fetur, za su riƙa étude da sécurisation kin duka wasu zarganiyan na petrol da za a riƙa yi daga pipeline mai zuwa daga Agadem zuwa Soraz, sannan kuma da ma circulation kin isassun man fetur a cikin Nijar gaba ɗayanta. A taƙaice zan mu ce wannan sabon kamfani zai zamanto shine société wanda zai kula da duka wani aiki na pipeline da kuma zarganiyar man fetur da ma har bincike da tabbatarwa da cewa muna da isassun man fetur a cikin Nijar. Wannan dan cikin ƙara aiki ne da muke neman na cewa a gyara harkar man fetur kenan. A ce Nijar muna haƙo petrol, masha Allah, isasshe, sannan kuma wai a cikin Nijar kima zaka gani akwai matsaloli a station kima garuruwa daban-daban, kamar yau abin da yake faruwa a wajejen Agadez. A ce wai muna da man fetur amma cikin ƙasarmu babu petrol, ko kuma yana yin wata tsada wanda ta wuce ma wasu ƙasashe wanda ba su da shi. Wannan cikin dai abubuwan wanda zan ce suka yi muhimmanci a Conseil des Ministres da aka yi. Sai mu yi fatan hukumarmu na cewa idan an sa hannu a takarda, idan an hido décret, da fatan to bayan takardar nan mu gani aiki ya fara da gaske, pratiquement, ba a hido aiki a takarda ba kuma a bashi shikenan an sa shi archive an ƙare. A'a, fatan da muke kullum, idan an hido décret, ya zamanto cewa cikin wani ɗan lokaci kaɗan an je an fara aikin nan, tunda wannan shine amana na riƙe ƙasa kuma shine adalci da gaskiyar riƙe ƙasa. Allah ya kama mana kenan insha Allah. Allah ya sa mu dace.